Jama'a mu tashi tsaye mu kare ƙasarmu Najeriya daga Datti Assalafiy. Najeriya tana Jama'a mu tashi tsaye mu kare ƙasarmu Najeriya daga Datti Assalafiy. Najeriya tana fuskantar wani sabon babban barazana daga tsagerun taron gamayyar 'yan ƙungiyar asiri, matsafa, 'ya'yan ƙarƙashin gada da masu goyon bayan auren jinsi, 'yan luwaɗi da maɗigo da kuma waɗanda suka karɓi kwangilar wargaza Najeriya wanda suke yi wa take da EndSARS. Yanzu haka sun fara gudanar da zanga-zangar EndSARS karo na biyu daga jihar Osun da Lagos. Gwamnati ta amince da buƙatarsu, an rushe EndSARS, to kuma yanzu mene ne suke buƙata da za su sake bijirowa da EndSARS karo na biyu, bayan ɓarna da cin amanar ƙasa da zanga-zangar EndSARS karo na farko ta haifar? Sannan ya ci gaba da cewa tun asali ba matsala ce ta zaluncin da EndSARS suke yi ba, ba dalilin da ya sa suka fito ba kenan. Kwangila aka ba su suka fake da EndSARS domin a wargaza Najeriya, a haifar da matsaloli a ƙasar, sannan kuma su gudu su bar ƙasar. Amma batun da Shugaba Buhari ya yi na cewa masu yunƙurin sake tayar da zanga-zangar EndSARS za su ɗanɗana kuɗarsu, duk wannan ba shi ne mafita ba. Dole ne a bi hanyoyin sirri domin daƙile waɗannan matsalolin. Dole a daƙile waɗannan masu yunƙurin wargaza Najeriya kafin su haddasa fitina su kuma lalata dukiyar ƙasar. Ya kamata gwamnatin Najeriya ta yi koyi da jami'an hukumar leƙen asiri da tattara bayanan sirri na tsaro na ƙasar Amurka, wato American Central Intelligence Agency (CIA), wajen ɗaukan matakin masu yi wa tsaron Najeriya barazana. Ya kamata a san yadda za a yi a daƙile waɗannan abubuwan ta hanyoyin sirri. Irin wannan matakin ya kamata gwamnatin Najeriya ta assasa a ƙasar. Sannan kuma ya ce yana ba wa 'yan uwa 'yan Arewa shawara masu tafiya zuwa jihohin kudu da za su je su yi wasu harkokinsu, yana shawartar su da su taƙaita tafiyar a halin yanzu. Ya zama wajibi mu zauna cikin shiri, mu taimaki hukumomin tsaron Najeriya wajen daƙile duk wani yunƙuri na EndSARS. Ko da wasa kada a ba su ƙofa, mu tsaya mu kare ƙasarmu Najeriya. Muna roƙon Allah, Allah ya haramtawa waɗannan mutanen samun nasarar wargaza Najeriya. Amin. Mun samu wannan labari ne daga shafin Datti Assalafiy.